Da ya kaddara kawo mu wannan lokacin kuma wannan rana mai albarka wanda bayanai suka gabata daga bakin malam, muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya saka malam da alkhairi. Kamar yadda malam ya fara gabatarwa, kamar yadda ake gani a gaban kowa, wannan wasu kayayyaki ne wanda kwamitin marayu ya samar da shi ta hanyar gudunmawar al'umma daban-daban, wanda aka yi amfani da wannan daman da wannan lokacin don a zo a ƙara zaburar da mutane, a nuna wa mutane wannan aikin yadda yake gudana don su ga nasarori da kuma ƙalubale wanda wannan kwamitin yakan iya fuskanta. Kamar yadda malam ya gabatar, wannan kwamitin ya ɗauki tsawon lokaci takaitacce yana gabatar da wannan aiki aƙalla shekara 4 da suka gabata a ƙungiyanci. Aka an yi shi a matakin ɗaiɗaiku wanda ya yi aiki, sai aka mai da shi ƙarƙashin ƙungiya, wanda ƙungiya ta fara wannan abun shekara 4 da suka gabata kenan. Kuma ana samun nasarori, kuma a cikin nasara ba a rasa haɗuwa da mene da ƙalubale. To saboda haka sai wannan kwamiti ya ce bari ya zo ya amfani da wannan lokacin don mutane su shaida irin taimakon da suke badawa da kuma irin zaburarwa da za a yi. Saboda haka a taƙaice, saboda yanayin lokaci, wannan kwamiti ya iya samar da kayan sallah ne. Kuma a ƙarƙashin kwamitin akwai subcommittees aƙalla guda uku. Wannan subcommittees ɗin suna aiki ne ɓangaren abin da ya shafi walwala, kayan abinci, zuwa kayan sallah kamar yadda yake a gabanmu nan. Duk lokacin da aka samu kayan abinci, ko da ba a same shi wadatacce ba, akan kalli wuraren da suka fi buƙata. Dan akwai gidan da na marayun in ka je sai dai kawai dai kamar yadda malam ya gabatar, akwai matsaloli da yawa wanda wasu za su kawo kuka ne zuwa ga kwamitin, wasu kuma dai yau da kullum dai da sauransu. Saboda haka duka wannan tun daga abinci har kayan sawa ana bayarwa, amma ba sa kaiwa yadda ake ya kamata, ba sa kaiwa yadda ake buƙata. Sannan akwai ɓangaren ilimi. Shi ma wannan kwamitin yana da subcommittee wanda suke kula da makarantar marayu. To makarantar marayun har zuwa yau ba a kafa ta ba, amma mun samu wasu bayan Allah da suka kafa makaranta, ana ce mata Shikati Prince, ina jin Academy in ban manta ba, wanda duk shekara suna ba wannan kwamitin gurbin mutum 20 zuwa 25 duk shekara. Shekara 2 kenan muka yi wannan abin da su, kuma ana samun nasara, iyaye da yawa suna jin daɗi. Za su ba kwamiti form ɗin, su kuma kwamiti za su yi ƙoƙari su yi mobilizing iyaye a kai yaran. Idan an kai yaran kuma kwamiti ya ɗinka musu uniform, ya sai musu kayan rubutu da karatu gwargwadon iko. Ba za a ce ana yi 100% ba, amma ana yin abin da ya samu. Yanzu haka wannan makarantar tana nan a wannan garin tana faɗaɗa, kuma da yawa mutane za su gani kuma su shaida. Sannan akwai ɓangare na uku da ƙungiyar takan kula da shi, musamman rashin lafiya, wanda akwai rashin lafiya mai tsanani, wanda duk wanda yake zuwa sallan juma'a zai ji yawanci ana sanar da matsalolin marayu da sauransu, jinya mai tsanani da sauransu haka. To kwamitin yakan ɗan yi abin da yake iya yi, amma kuma yana nan da tsare-tsare wanda har za a kai ga matakin asibiti a buɗe musu fayil da sauransu, wanda akwai tsarin. To amma abubuwa suna nan ba zai yiwu ba sai da taimakon mutane, sai mutane sun ba da haɗin kai. Daga cikin abubuwan da wannan kwamitin ya samu na nasarori, yanzu haka kwamitin yana da plot guda ɗaya, 100 by 50, wanda ake sa ran insha Allah za a gina masana'anta wanda za ta dinga tallafa ko za ta ɗauki nauyin ƙungiyar, da kuma wurin da su marayun za su koyi sana'a. Hasali ma akwai waɗanda suke zuwa suna tuntuɓan kwamitin marayu don bayar da marayun da za a koya musu sana'a kyauta. Tunda a zamanin yanzu ba a koyan sana'a kyauta, ba a yin komi kyauta. To amma akwai wanda suke sadaukarwa, kuma kwamitin yana maraba da irin waɗannan. Idan ka ga wani abu wanda za ka taimaka ma maraya, akwai shugabannin kwamitin, ka zo ka same su kai musu bayani. Insha Allah za a baka dama kamar yadda waccan makarantar take ba da dama kuma ana samun ci gaba. Ita ma makarantar tana buƙatar tallafi sosai, Ko da a karan kan mutum ne, tunda ya ji labarin ta yanzu zai iya zuwa ya ji matsalolinsu don ya ba da taimako, don su ma da suna taimaka ma marayu. Saboda haka, saboda lokaci, wannan kusan a taƙaice ɗan ayyukan da wannan kwamiti yake yi, kuma har ya kai ga zuwa wannan lokacin yakan tara kuɗi ta hanyar masallatai. Za mu ga kayan yanzu an kasa su nan kashi-kashi. Muna yin tsarin ne bisa la'akari da masallatan da muke da su. Akalla muna da masallatai 18 a wannan garin. Sai muka raba ainihin masallatan nan, mukan yi ba da iyaka daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza, masallaci kaza ya tattaro marayun da ke wannan area. In ya tattaro marayun da ke wannan area, kuma ba tare da la'akari dan gidan wane ne ko dan gidan dan wane ne dan wane ne, an gane abin da nake nufi, ko dan gidan waye, in dai sunan shi maraya za a rubuta sunan shi, za a rubuta sunan shi a ba da a zuwa ga ainihin central committee. Masallacin kuma suna da kwamiti wanda suka dan ware rana wanda ake neman taimako, wanda da wannan taimakon za a tattara da taimakon da kamfanona. In lokacin sallah ya muka ɗan rubuta takardu zuwa ga ainihin kamar irin gidajen mai, gidajen ruwa ko ma'aikatu, cewa ga gudunmawan da ya kamata su sa hannun jarinsu a cikin taimaka ma maraya. To wasu suka yi ƙoƙari su responding, wasu kuma dai za ka ji shiru. Amma dai ga malam ya ƙara da jawo hankalin mu a irin waɗannan abubuwan. To wannan a taƙaice kenan. Saboda haka wannan rarrabawan da aka yi kawai ba komai ba ne, an rarraba ne don a samu sauƙin aiki. Masallaci yanzu duk masallacin da aka kira za su ɗauka, za su je, sun san yadda suke tsari, za su raba wannan iya gwargwadon abin da aka samu. A bana kawai ina jin abin da aka iya tarawa duka miliyan 1 da bai wuce da dubu 50 ba, wanda kuma aƙalla marayun da za su amfana da wannan gwargwadon shekarunsu maza da mata 668, wanda duk shekara ana wannan. To a haka ɗin nan kana ganin shi ɗan kaɗan, marayu 668 za su amfana. Kaga dai duk da haka an yi mene, an yi ƙoƙari. Kuma ya kamata a ci gaba da wannan ƙoƙarin ya fi haka, saboda ga abubuwan da aka lissafa, makarantansu, lafiyarsu da sauran abubuwa da suke da alaƙa da haka, musamman a wannan lokacin suna buƙatan abinci, suna buƙatan abinci. Saboda haka Allah ba da ikon taimaka. To wannan a taƙaice kenan game da abin da ya shafi ƙungiya ɗin. Abu na gaba kawai kai tsaye shine kamar yadda yake za mu roƙi shugaban ƙungiya Malam Hussein Majiya don ya ƙaddamar tare da sanya albarka ga ainihin raba wannan kayayyaki, tunda malam ya riga ya gabatar da ɗan nasiha da jan hankali. Daga nan insha Allah sai mu ci gaba da abin da za a gabatar insha Allah.
Assalamu alaikum. Muna godiya ga masallatai da aka tattara wani abu. Kamar yadda mai bayani bayani, ba a duba cewa wannan ɗan ɗarika ne ko ma Kirista ne, in dai maraya ne, to wannan gwamnati tana taimaka musu. Kuma za ta taimaka bara wanda aka taimaka sun kai mutum 800 da wani abu. Sanin cewa ga abin da ke hannu bana shi yasa abin ya koma ba koma mutum 669. Saboda haka jama'a, muna roƙo don a ci taimakawa. Musamman muna neman taimako daga yau zuwa gobe na za mu taimaka wa na marayu na abin shafi dangin abinci a duk masallatai guda 18 da aka faɗa. Don Allah a taimaka da yau da gobe a taimaki marayu, saboda jiyan hankali da aka yi mana cewa ga abin da mutum zai samu game da maraya. Saboda haka mu musu wani abu na musamman da yau da gobe a masallatai. Ku masallatai a nemi taimako a ga abin da zai samu, saboda akwai waɗansu za mu taimaka ma. Akwai wanda ta zo musulunta kuma ita maraya ne, yanzu muna neman za mu tufatar da ita, kuma ba ta cikin wannan lissafi a yanzu. Saboda haka mu sai za mu taimaka mata ba, yan uwa mu ne yan uwanta a yanzu. To ta musulunta kuma balagai ta kai wajen shekara 20 da wani abu, ta ce ba ta da iyaye, kaga yanzu mu ne iyayenta. Saboda haka muna neman taimako za mu taimaka irin waɗannan mutane, da fatan Allah shi ba da ikon taimakawa. Za mu so sakataren wannan kwamiti na marayu ya zo yi bayanin takaitacciya, daga nan mu miƙa al'amari ga hakimi ya taimaka mana. Muna fata wanda suka yi Taimako bisa kan wani abu da aka tara, Allah shi musu albarka, Allah shi mana albarka gaba ɗaya. Allah kuma shi mana sakayya da alkhairi. Allah shi ba mu taimaka wannan marayu. Kamar yadda na faɗa yanzu, muna da mareniya mace wanda ta musulunta, mun tashi ba addinin musulunci, ba ta da iyaye. Muna fata za mu samu mu tufatar da ita mai da 'ya'yanta. Allah shi ba mu taimakawa, Allah taimaka.
Jawabin shugaba kenan na ƙaddamarwa a taƙaice. Kamar yadda shugaba ya yi magana shine, kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai kwamitoci ko committees da ake da su a ƙarƙashi. Wanda kwamitin da ke wannan aikin shine ake ce ma kwamitin walwala, wanda ya shafi tattara marayun, wato tattara bayanan marayu da kuma rarraba duk abin da ya zo hannun kwamiti. Wanda shugaban wannan kwamitin tana cikin central committee, wanda shugaba Malam Sani Wayanmu shine yake jagorantar shugaban kwamitin gaba ɗaya. Sannan yana da membobi suna da yawa gaskiya, saboda lokaci za mu tsallake wannan. Amma daga cikin membobin akwai Dr. Fatima Kera, waɗanda ita ce take jagorantar wannan kwamiti na welfare, wanda ya shafi raba kayan abinci da tattara su da rarraba su, wanda Malam Nura Bala shine yake mata sakatare a wannan kwamiti din, a wannan sub committee. Saboda haka yanzu mun zo fagen da za mu ba su dama a matsayin shi na sakataren kwamiti don yi mana takaitaccen bayanin yadda suka gudanar da wannan aiki da kuma insha Allah yadda za a raba shi ba tare da bata lokaci ba. Sannan sai kamar yadda shugaba ya faɗa, sai mu roƙi mai girma hakimi na gundumar Shika, Ciroman ayyukan Zazzau, Alhaji Injiniya Abdulkarim Aboki, don ya fara gabatar da waɗannan kayayyaki tare da kuma bayanai na sanya albarka da fatan alkhairi ga wannan kwamiti da marayun gabaki ɗaya. Saboda haka ma Nura Bala, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda shugabanni suka yi bayani game da wannan kwamiti na marayu ko kuma wannan subcommittee na walwala, kowace shekara muna amfani da masallatayya na wannan gari mu yanka tsarin da kowane masallaci zai raba wannan kaya zuwa iyakan tsarin da aka bashi. To a taƙaice mun yi amfani da tsari na farko shine akwai telolin da muke tare da su a wannan kwamiti, sukan ba mu iya adadin maraya daga shekara kaza zuwa shekara kaza za a iya ba shi yadi kaza. To muka ɗauka daga shekara 10 zuwa 12 maza za a iya ba su yadi uku. Daga shekara kuma 5 zuwa 9 su ma suna ƙarƙashin wannan yadi uku ɗin. Sai kuma shekara 3 zuwa 2, ai zuwa 4 za a ba su yadi biyu. Sai kuma ɗan shekara 1 zuwa shekara 2 zai amfani da yadi ɗaya. Saboda haka duk masallacin da ya ɗauka zai ga wannan tsarin a cikin takardun da suka ba mu. Ɓangaren mata su kuma muka fara daga wanda ke jariri zuwa shekara 1, shi ma yadi ɗaya. Sai kuma ɗan shekara 2 zuwa 4 yadi biyu. Sai shekara 5 zuwa 13 su kuma yadi huɗu, kamar turmi guda za a raba shi gida biyu kenan. To wannan shine tsarin da muka gabatar yadda za a raba kayan. Sannan abu na gaba shine wasu masallatai sun ba mu shekarun sun wuce yadda muke so, daga shekara 1 zuwa shekara 12 maza, mata kuma daga shekara 1 zuwa shekara 13. So duk masallacin da ya ba da shekara 14, 15, 16, to zai ga an cire wannan maraya ɗin daga cikin kayan da za a bashi, sakamakon cewa kuɗin da muka yi amfani da shi ko kuma kayayyakin da muka yi amfani da su ba za su iya gamsar da mu su ishe mu duka ba. Mun yi amfani aƙalla da marayu na ɓangaren maza 356, su kuma ɓangaren mata 312. Waɗanda su ne adadin marayu ɓangaren maza da ɓangaren mata. Sannan yadda tsarin kuma gudanar da rabawan ya kasance shine mun bi masallatai ɗin tun daga farko zuwa ƙarshe, kowane masallaci da adadin mutanen da ya ba mu. So tun daga masallacin Juma'a idan za mu fara badawa, za mu ambaci cewa marayu kaza ne a ƙarƙashin wannan masallaci. Idan masallaci ya ɗauka ya ga kayan ba su kai haka ba, to ta iya yiwuwa cewa ƙila ko mun sami kuskure wajen lissafi ne, zai iya tuntuɓar mu ko ya tuntuɓi ita Hajiya Kera don samun gyara insha Allah a cikin wannan. Saboda kai tsaye kamar yadda aka ce.
Za mu shiga cewa za mu kira masallatayya ga yanzu za a ƙaddamar da abu, kuma mu kira dukkan masallaci mu faɗa adadin abubuwan da za a ba su kaya, sannan a fara rabawa.
To, assalamu alaikum. A taƙaice kenan jawabin sakataren kwamitin walwala na marayu na wannan gari. Saboda haka za a ci gaba insha Allah yanzu da fara rabawa, amma kafin nan za a roƙi kamar yadda na ambata mai girma hakimin gundumar Shika, ciroman ayyukan Zazzau, Alhaji Injiniya Abdulkarim Aboki, don ya jawabin sanya albarka kuma ya fara ƙaddamar da raba wannan kaya ɗin insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dukan godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komi, wanda cikin ikonsa da rahamarsa ya ƙudurci taruwan mu a nan mu saurari a tafsir, sa'an nan kuma a ƙaddamar da wayannan kayayyaki da al'umma annabi suka tara domin a ba marayu. Muna gode mishi, Allah kuma ya ƙara sa mana albarka a cikin wannan al'amari. Da farko dai magana ta a matsayina na jagora ba ta wuce godiya ni kaina. A ce a wannan gunduma tamu ta Shika ana samun a masallatai da ƙungiyoyi wanda suke ba da tallafi a irin kamar yadda muke gani. To wannan babban al'amari ne kuma abin da ake so ne. Muna alfahari da haka, muna kuma nuna al'umma godiyanmu har ga Allah cewa Allah ya saka musu da alheri da kuma ƙarfafa kowa da wanda ya taimaka da ma wanda yake da niyyar taimaka bai samu abin da ya ba da ba. Allah kuma ya sa wannan shiri da aka ɗauko shi yau shekara 4 ya ci gaba. Allah masha Allah. Saura da mene akwai ɗan shawara da nake son ba da. Ita kuwa shawarar nan shi ne, idan ban kuskure ba sai in ga ba a saka masarauta a cikin wannan al'amari. Ita kuma kanta masarautar ɗungurungunta, wato gaba ɗayanta tana ƙarƙashin wannan ƙungiya ce. Ita kanta kada ɗauka masarauta daban, ƙungiya ta musulunci daban. Aikin musulunci muke yi, aikin musulunci muke yi. Saboda haka za mu so ku shugabannin wannan ƙungiya ko kuma kwamiti ku yi ƙoƙarin shigar da mu a ciki kai tsaye, manyanmu da ƙanana. Na tabbatar Na tabbatar idan aka yi haka wannan al'amari zai bunƙasa sama da abin da ake ciki.
Allahu Akbar.
Dan abin da zan ce kenan, Allah ya muku albarka, ya yi mana albarka gaba ɗaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabin mai girma hakimi kenan na sanya albarka da kuma fatan alkhairi. Insha Allah shawarwarin da mai girma hakimi ya bayar, in Allah da za a yi ƙoƙari a kiyaye su kuma za a gyara insha Allah. Abu kai tsaye za mu tafi saboda lokaci ga sakataren kwamiti don Fara gabatarwa, wanda har ila yau za a roƙi mai girma hakimi don ya ƙaddamar da raba wannan kaya zuwa ga wakilan masallatai da su kuma za su je su raba a ainihin masallatansu insha Allah. Saboda haka masallacin
Na'am, to insha Allah kai tsaye za mu kira masallacin Juma'a, shi masallaci na farko, yana da mata guda 10, maza guda 10, jimillar kayan marayu su guda 20. Masallacin Juma'a. Akwai shi a rubuce a nan, ga can, ga yana za ku gani. Kowane masallaci an rubuta sunan shi.
Kawai ka yi hoto ka ƙyale bidiyon.